Gaba a cikin shirin za mu duba yadda 'yan takarar biyu suka bambanta a game da manufofinsu da suka shafi hulɗa da ƙasashen duniya. Amma yanzu bari mu duba yadda 'yan takarar suka gudanar da manyan tarukansu na kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓensu. Shin waɗanne alƙawura suka yi wa masu kaɗa ƙuri'a? Ga fasarar rahoton Caroline Presutti.
A wannan mako na ƙarshe, gangamin yaƙi neman zaɓen shugaban ƙasa ya rinjaye dukkan wani batu na kotu.
Shin rayuwarku ta inganta fiye da ta shekaru 4 baya?
Waɗannan batutuwa ne na rufe yaƙin neman zaɓe. Masu kaɗa kuri'a su ne za su zartar da hukunci a ranar Talata. Tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya isar da saƙonsa game da tattalin arziki da batun shige da fice a dandalin Madison Square Gardens da ke birnin New York.
Kamala Harris has shattered our middle class.
Kamala Harris ta wargaza mana tsarin matsakaicin tattalin arziki. Bayan kwashe shekaru muna gina ƙasashen waje da kare iyakokin ƙasashen waje da kare yankunan ƙasashen waje. A ƙarshe za mu gina ƙasarmu, mu kare iyakokin ƙasarmu, mu kuma kare 'yan ƙasarmu. Ana kiran wannan matakin Amurka ce farko.
Dandalin mai kujeru 20,000 ya cika makil da jama'a. Wasu masu kaɗa ƙuri'a sun kwana suna jira su shiga wurin taron.
Lallai ya dace ka samu wanda kake koyi da shi. Amma a gaskiya ina ganin Trump zai yi aiki sosai a gwamnati da kuma harkokin ƙasashen ƙetare.
Bai da munafuci, baya rubuta jawabi, kuma hakan na burge ni.
A gaskiya ina gani Trump zai kai mu matsayi na gaba.
Da take mai da martani, mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris ta zaɓi filin taron Ellipse a Washington a kusa da fadar White House. Fadar da a wata rana za ta kasance gida ga ɗaya daga cikin masu takarar shugaban ƙasa.
Lokaci yayi da za a samar da sabon tsarin shugabanci a Amurka.
Harris ta bayyana manufofinta ga Amurka, tana neman tabbatar da bambanci tsakaninta da Trump.
Lokaci yayi da za a daina wasannin kwaikwayo da rikici. Zan yi dokar da za ta daidaita farashin kayan abinci. Zan kuma daidaita farashin maganin insulin da kuma taƙaita sayen magani da kuɗi kai tsaye ga dukkan Amurkawa.
Shugabar ƙasa mace ta farko, ina ƙaunar ganin haka a rayuwata.
Wannan ya ce shi ɗan luɗu ne a ƙashin kansa, yana son kare 'yancinsa.
Tana goyon bayan 'yancin zubar da ciki da rajin zubar da ciki da 'yancin ba mace zaɓi. Kuma na yi imani cewa za ta tabbatar da cewa babu dokar hana zubar da ciki ta ƙasa da za a sanya a ƙarƙashin shugabancinta.
Yanzu da ake kankankan a takarar, da wahala a iya bayyana wanda zai yi nasara ya zuwa yammacin ranar Talata. Tuni dai aka fara shari'a a wasu jihohin ƙasar akan ƙirga ƙuri'u da kuma cancantar masu kada ƙuri'a.